Kimiyya da Fasaha ta gwamnatin tarayyar Najeriya ta 'ya'ya mata zalla da ke nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara, a ƙarƙashin jagorancin shugaban wannan hukuma a halin yanzu, Dr. Umar Bello, tare da shi kanshi mai girma magatakardar wannan kwaleji. A ranka daɗe, assalamu alaikum rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
So ranka daɗe, za a yi bikin ranar demokradiyya a Najeriya da kuma rantsar da sabon gwamnati da aka yi daga wannan gwamnati zuwa wannan gwamnati. Shin wai al'ummar jihar Zamfara za su sani menene kyakkyawar alaƙar ku da gwamnatin jihar Zamfara, ko in ce gwamnatoci masu zuwa? Akwai rawar da ita wannan kwaleji ke takawa, take bayarwa nan da can ga ita gwamnati domin cimma nasarar ilimi?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na yi murna ƙwarai da wannan tambayoyin da ka turo zuwa gare ni. Hakikanin gaskiya, hulɗa tsakanin kwalejoji irin namu, ko ma zan ce kowane irin institution, da jihar da duk aka kirkiro ta, to hulɗa ce wadda zan ce ta ɗan jumma da ɗan jumai. Domin kuwa duk inda aka ce an satin an dama, saboda me? Saboda buƙatar ci gaban al'umma wurin nan. Shi yasa za ka ga an kafa kowace college, kowace university, kowace menene. To waɗanda za su soma cin gajiyar wannan wuraren su ne al'umman waɗannan wuraren. Shi yasa za ka ga wasu wurare suna ta faɗa ta kowane hali, suna so su ma a kawo masu, saboda institution irin wannan alamar ci gaban al'umma wurin ne. To saboda haka wannan alaƙa akwai ta. Alaƙa mu da gwamnatocin da suka ciki suka gabata, to za mu ce alaƙa ce wadda yake daidai gwargwadon ce kyakkyawa. Muna tuntuɓar su lokacin da al'amura suka taso. Su ma idan suka hango wani abin da mu ba mu hango ba, suna tuntuɓar mu lokaci-lokaci na tallafa mana daidai gwargwado suna yi. Zan ce kusan tun da aka fi makarantar nan, tun ma muna Sokoto State, kamin creation na Zamfara State, mun san gwamnatin jiha from lokaci-lokaci suna kawo tallafi da ya kamata daidai gwargwado a yi. Haka gwamnatin da aka yi na Zamfara, yawancinsu dama ba su yi ƙasa a gwiwa ba. To fatar da muke da ita ga shi wannan shugaba zaɓaɓɓen gwamnan jihar Zamfara, to zan ce abu ne wanda kusan ba sai ma mun ce ba, saboda mun san mutum ne wanda dama ya damu da harkar ilimi tsaye yake. Duk wanda ke lura da harkar kamfen ɗin shi, mutum ne wanda ya damu ƙwarai da gaske game da ɓarɓarewa ilimi a wannan jiha. Saboda haka muna kyautata son zai yi. Sannan mu za mu ce ganau muke ba jiyau ba, saboda akwai lokutan da matsalolin mu za su taso. Yana cikin ɗaya daga cikin mutanen jihar nan, ko kuma sai ce kusan jigo daga cikin mutanen jihar nan da ke share mana hawaye. Kamin in zama mukamin, a hau mukamin zama shugaban wannan makarantar, an naɗa ni domin in je in nemo tallafi, saboda makarantar tana ƙoƙarin, tana kusa ga durƙushewa saboda rashin accreditation za a yi. Na jagoranci tawaga, muka gabatar da roƙonmu. Ina sa ran ban dawo makarantar nan ba wallahi sai da saƙon shi ya shigo makarantar, wanda yake muna jin ko gobe muna alfahari da cewa inda ba mu samu wannan ba, to za mu shiga cikin ƙanikayi na harkar accreditation ɗinmu. Bisa ga wannan tallafin da muka samu, duka programs ɗinmu dukansu an yi accreditation ɗinsu, saboda ba mu da wata matsala. Saboda haka Mu muna kyakkyawan zato cewa mutum ne wanda in Allah zai taimaka ma ilimi a jihar nan baki ɗaya, haka ma a wannan makaranta. Ilimi irin namu yanzu, halin da ake ciki yanzu, tsakani da Allah, gwamnatoci na kafa makarantu, amma tsakani da Allah nauyin ya yi federal government yawa. Saboda ka duk yawanci makarantu irin namu yawancin sun dogara ne ga tallafin da suke samu ga jihohi, saboda dama ai ɗaliban wurin ne akasari. Saboda sun dogara yawanci bisa ga tallafin da suke samu daga gwamnatin jihohi. Kuma ina kyautata zaton in Allah ya yarda mai girma gwamna ba zai ba mu kunya ba, zai tallafa mana ta duk hanyar da muke buƙata in Allah ya yarda. Thank you.
Na ranka isa, nan da ƙasa da mako ɗaya za a rantsar da shi mai daraja gwamna Dr. Dauda in particular, a matsayinka na shugaban wannan kwaleji, wanne ɓangare kake son gwamnatin Dr. Dauda ta baku ainihin ƙwarin gwiwa ko kuma taimako?
To, idan ka ci zagaye ka ce ka wani ɓangare, za ce gaskiya kusan dukkan ɓannona. Akwai fannona na harkar gine-gine wanda mu mun san an yi wasu wurare kuma ana da kyakkyawar zato a yi. Akwai magana hanyoyi, amma yanzu haka abin da muka tunkara shine ɗalibanmu, saboda an yi makarantar jihar nan, amma saboda wasu dalilai wallahi yaranmu yanzu ba sa iya cin gajiyar wannan karatun NCE. Za ka ga yawanci ɗiyanmu ne na talakawa, ɗiyan sarakuna, ɗiyan masu kuɗi, ɗiyan masu iko, yawanci suna iya tura ɗiyansu ƙasashen waje da sauran wuraren su yi karatu. Amma shi harkar ilimi yawanci namu ne, yawanci muke kula da ɓangaren. To da yawa wasu na so su yi karatun, wallahi ba su da kuɗin ma da za su rijista, ba su da shi. A bisa haka mun ɗauki kusan ɗalibi ina jin zai kai kusan 500 bisa ƙoƙarin da wannan makarantar ta yi na a samo su. Wallahi suna nan, registration ma ya buwaya gare su, saboda haka ba su ma zo ba balle mu yanzu. Mun bi masarautu, mun bi ministries, muka ce a ba mu sunaye, an ba mu sunayen, amma tallafi ya buwaya. Saboda haka muna fatar a gwamnati mai zuwa za ta tallafa wurin ɓangaren scholarship, saboda duk cigaban da za mu samu nan makarantar to ya danganta ga rage nauyi da aka yi ma iyaye da ya tallafi da ɗalibai za su samu wurin karatu. Saka wannan area ce wadda babba muna da buƙata a tallafa, saboda sai da yaran sun ciki makarantar kai, sannan sauran abubuwa kuma duka za su biyo insha Allah.
A lokacin baya akan samu wasu 'yan matsaloli nan da can, kama abin da ya shafi sha'anin 'yan rigingimu na addinai tsakanin matasa, wanda al'ada ce ga kowane irin waɗannan makarantu, da ma wasu ƙungiyoyi da ba su dace ba waɗanda kuke ta kamfe da sanar da al'umma a kai akatai ake ɗauka da tantance su da sauransu, amma yanzu an samu ci gaba. Na biyu, ranka daɗe, ga damana na faɗuwa. Mun san cewa duk lokacin damana kan sha'anin tsaro wannan makaranta kukan taru ku yi taro na tsaro da asiri, ku ga cewa wace hanya za ku mai da fifiko ga waɗanda suke nome-nome a cikin irin wannan. Shin ko irin wannan lokaci kun yi wannan zama, ko za a ce an samu kila wadataccen ci gaban da jami'an tsaron ku za su ba da kariya ga
To, tambaya ta farko kan maganar hulɗa tsakanin ɗalibai da ɗalibai. To, zan ce wannan Allah ya kawo shi. Ba zan claiming cewa ni ne na tabbatar da wannan ba, saboda ana cewa a tree cannot make a forest. Na samu haɗin kan management ɗina da sauran shugabanni na ɓangarora wurin tafiyar da makarantar nan. Ba za a ce ba a rasa matsala lokaci-lokaci ba, To amma alhamdulillah, kowannen su yana yin tsaye, duk wani abu zai taso ya ga cewa an magance shi. To ina jin wannan shine dai sirrin. Management suna tsaye a kan shi, sauran shugabannin ɓangaro ma suna tsaye a kan shi. Sannan kuma hulɗa tsakaninmu da ɗalibai ba ta yanke ba. Duk lokacin da wani abu ya bijiro, ƙofa ta waya ta buɗe take, suna iya tunkara ta su samu wani bayani, suna iya tunkara shugaban sashen ɗalibai su samu labari, suna tunkara rajistara su samu labari, suna tunkara security su samu menene mahita abu. Saboda haka ina jin wannan dai shine a taƙaice da game da wannan. Sannan game da harkar security, a security tun lokacin harkar tsaro ta zo, muna samun tattaunawa da su kan ya za a yi a shawo wannan matsalar. Mun zama da su ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba nawa ba. Alhamdulillah, daga wancan lokacin zuwa yanzu, bara zuwa bana, alhamdulillah an samu kyakkyawan tsaro. Ko shi kuma zance muku wannan shi godiya tana ga Ubangiji tsakanin da Allah, saboda shi harkar tsaro ta wuce ƙarfin kai mai bugun gaba, yamma kai iya kai yanka, sannan ka bama Ubangiji ikonsa. To cikin wannan halin muna iya kai mu, muna contacting duk wanda ya kamata, kuma in Allah da muna samun wannan nasara gare shi. Sannan game da maganar ga halin yanzu, ina ga muku ko a yanzu hulɗar nan ba ta ƙare ba. Damana ta karato, mutanenmu sun tunkare mu da wasu buƙatu. Mun zauna da nan da mu da su da registry da registrar da sauran shugabannin makaranta, mun dubi ƙorafin su kuma mun gabatar da security. Yanzu muna jiran shawara daga security su ba menene mafita, insha Allah.
A ƙarshe, ranka a baya ka yi magana kan scholarship da tallafin ba da karatu da manufar gwamnati mai zuwa, insha Allah, ta ba da fifiko a wurin. To akwai matsaloli da suke fuskantar harkar ilimi a jihar Zamfara.
Insha Allah.
Shekaru da dama yaranmu, 'ya'yanmu, ƙannenmu da ɗiyanmu sun yi jarabawoyi na kammala secondary school, amma yet wasu matsaloli daga gwamnati waye na an kasa biyan waɗannan kuɗaɗe. Da yawa yara sun gama secondary school ba su da takardunsu, ba su da access da takardu saboda ga hannu. A wannan ɓangaren, wani irin kira kuke da shi game da gwamnati mai zuwa ta tallafa a biya ma yara kuɗin WAEC da NECO saboda samu damar shigowa tertiary institutions?
To kamar da kai observing, abu ne wanda yake sai dai mu ƙara a mai sunan shi, mu ƙara reiteration, mu ƙara jaddadawa. Idan mutum na bin jawaban mai girma gwamna zaɓaɓɓe, za mu ga cewa wannan kusan yana cikin ɗaya daga cikin abubuwan da ke su nuna damuwar shi. Saboda haka idan ma an ce wani ya ce magana kan haka nan, to sai dai ya ƙara jaddadawa, ya ƙara tunatar da shi. Amma na san wannan yana cikin zuciyar mai girma gwamna. Wannan kenan. Sannan game da wanda ba su da certificate, ba su da mi, ita wannan makarantar saboda damuwa da ta yi da irin waɗannan halayen, to ba mu dakata a nan ba. Abin da muka sani shi ga harkar ilimi ta kowane level akwai za ku taimaka. Idan mutum na da certificate wadda take da rauni, munan makaranta ba za mu ce a'a babu gurbin ka ba. Za mu yi maka gurbin da za ka iya samu zai cewa baka rasa ba gaba ɗaya. In ma matsalar ne ku ce da baka da shi, maimakon mu ba ɗalibanmu, 'yan mu da ƙannenmu suna yawo suna gara cikin gari, abin da muka yi, mun yi tsari kyakkyawa da za mu yi absorbing ɗinsu, ya za mu ƙara training ɗinsu, so that lokaci kaɗan maimakon ragaita cikin gari, ya zama cewa mai absorbing ɗinsu, mun ba su dama na su gyara record ɗinsu, tare da fata idan Allah ya sa sun samu result ɗinsu cikin lokaci, dama suna cikin system, sai a wuce gaba. Idan kuma ba su samu result ɗinsu ba, akwai kyakkyawan tsari da muka yi na mu tabbatar da cewa sun samu wannan required qualification, ba su walakanta ba. To yana cikin tsarin da muka yi. Saboda haka ina mai gwamna shi dai kyakkyawar fata cewa ba zai yi ƙasa a gwiwa ba ga wannan ɓangaren. Bukata ce ta jihar Zamfara baki ɗaya.
Allah ya saka alheri. Na gode ƙwarai. Thank you very much.